Da za a tofa albarkaci ba, amma tun da dai munasaba ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan taro an yi shi domin a tuna da haihuwar fiyayyen abin halitta gaba ɗaya, ashrafu khalqillahi ajma'ina, sallallahu alaihi wasallama. Da ke ganin zan tofa albarkacin bakina abin da ya shafi wannan bawa wanda yake mai daraja, wanda Allah Ubangiji ya bashi aljawami'ul kalim, shine dunkulallun kalmomi, amma idan ya faɗe su a dunkule, in an tashi bayani sai a yi littattafai, a yi na ana sharhi, sallallahu alaihi wasallama kenan. Wanda a kullum nakan yi ƙoƙarin na bayyana ko na zaƙulo abin da yake da alaƙa da wannan zamani namu, saboda yawancinmu 'yan zamani. Yana da kyau mu ji cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya zo da batutuwa daban-daban na zamani a yau. Dukan wani fage yau da ɗan adam yake buƙata ko yake ganin shine ya fara zuwa da shi, za mu ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Wanda daga cikin abin da zan ce, ko mu faro ta sama mu yo ƙasa, ko kuma mu faro ta ƙwayar zarra mu taho har ga duwar watsi, abin da ya samu, ina nufin cewa duk abin da yau ilimi yake takama da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi tun shekara 1400 da wani abu, a lokacin da babu tauraron ɗan adam, a lokacin da babu dukkan wasu na'urori, a lokacin da ɗan adam ba shi da wasu abubuwa, amma sai ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana yau abin da sai an kashe kuɗaɗe masu yawa. Zan fara da abin da ya shafi rai. Yau bincike da ƙwaƙwafi da kwalafuci na ɗan adam ya gane cewa kowa sai ya mutu. An tabbatar da cewa mutuwa dole ce akan kowa. Allah madaukakin sarki yana cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Wannan aya da firgici ta take, da tashin hankali take. Allah in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Bature mai jan kunne, lokacin da ya kai makura a ilimi na kimiyya da fasaha, ya yi jirgin sama, ya yi jirgin ƙasa, ya yi dukkan wasu abubuwa da ke nuna fasaha da ƙirƙire na ɗan adam, sai ce abin da ya rage masa kawai ya busa rai. Wai ya za a yi shi ma ya dinga busa rai? Sai ya shiga laboratories ya yi bincike. Sakamakon sai nuna masa cewa dukkanin waɗanda da ka sani, Allah ya mana ni'ima, akwai su halittu a jikinmu, da ni da kai da ke da ku da su da mu, kowa yana da wannan abubuwa. Yanzu alal misali, a ido Allah ya ajiye wata ni'ima wanda akwai wasu abubuwa da ake ce da su cells, wasu ƙwayoyin halitta ne. Wannan cells ɗin a ido ƙwaya ɗaya akwai sama da cells miliyan 5, ƙwaya ƙwaya, ba ɗaya ba, ba 10 ba, ba 100 ba, ba 1000 ba, har akwai ƙwaya miliyan 5. Wannan da shi kake gane launukan da Allah ya yi, ka gane fari, ka gane shuɗi, ka gane baƙi, ka gane rawaya, har ka gane ja da kake ce da shi ja dangerous. Wannan Allah ne ma wannan ni'ima. Wato da babu waɗannan cells ɗin, da ƙila ko da ke wannan yaran Yara ne a wajen kuma sai kai Indomie time. Ba sani ba ko sun san talabijin black and white, talabijin da aka yi ta da ba mai kala ba, fara da baka. To da cells ɗin nan za su samu matsala, idanka yana koma ne ka dinga ganin fari da baki. Shine yau irin dabbobi za ga irin su zakanya, su damusa da sauran dabbobi, Allah da ya tashi yin halittar su, sai cells ɗinsu ba irin na ɗan adam ba ne. Sai suka zama za ka ga cewa ba sa gani launuka, sai dai su gani fari da baki ko waya da ja, kala biyu kawai suke, to kala kawai suke gani. Amma Allah da ya yi ma wannan idan, shi sa yau masana suna cewa duk rikici da bibiya ta ɗan adam bai isa ya ido ne ba. Yau shi ne za ga cewa ana cewa ana ƙirƙirar kyamarori, ana cewa wannan kyamara ce za a yi ta mai zooming, wannan kyamara ce mai dogon zango wacce za ta zuƙo abin da take nesa. Amma har yau Bature ya ce har yau ya gaze abin da zai kai ido ɗaya da Allah ya mana. Bisa ‘yan uwana, mu gode wa Allah wannan ni'ima ta ido, mu bi Allah da idan, mu karanta Alƙur'ani, mu karanta ilimai, mu karanta, mu kalli alheri da ido, da shi za mu gode wa Allah. To kaɗan ja mu da nisa, ido kawai ka ji akwai cells sama da miliyan 5. A kunnenka akwai sama da cells miliyan 2 da wani abu. Da shi kake gane wannan sautin ya zama ya yi daidai, wannan sautin ya yi yawa, wannan sautin mai daɗi ne. A harshen ka suka ce akwai cells sama da miliyan 4 da wani abu. Da shi kake gane barci, ka gane zaƙi, ka gane ɗaci, ka gane bauri. To sai Bature ya ce a jikin ɗan adam akwai cells wannan ba za su iya ƙirƙiro ba, wato rai. Wai sai ce rai da muke da shi, da muke motsi, muke numfashi, zuciyarmu take bugawa, sai ya ce wannan cells ne. Kuma haka ne wallahi, abinda Bature ya bincike haka ne. Sai suka ce to lokacin da mutum ya tashi mutuwa, idan mutuwa ta zo, waɗannan ayyuka na cells daga su zuciya take motsi, take tunkuɗa jini, da shi ido yake aiki, da shi hanci yake numfashi, sai su zama sun yi ƙasa-ƙasa. Sai Bature ya ce to abin da za mu ƙara wa ɗan adam tsawon rai, 60 au 70 da yake yi, yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shekarun al'umma ta shine 60 ko 70. Sai suka ce to mu da shi ya koma shekara 5,000, mutum ya more a duniya. Aka kashe kuɗi biliyoyin daloli, aka yi ta bincike. Suka ce a jikin cells ɗin nan akwai wani wanda suka ce masa mai biological time, wani lokaci ne da yake na halitta. Wato suka ce kamar agogo ne, yana bugawa s s s, idan ya gama kaiwa awa kaza zai tsaya. Ko kuma waya kace da kai mata caji, tun tana 90% ta dawo 80%, ta dawo 20%, har ta zawo 5% ta mutu. To su ma wannan halittun sai suka je suka ƙara musu tsawon rai. Aka ɗebi wannan ƙwayoyin halittun, kamar yadda yau ake ɗiban ƙwayoyi a cusa mutum rigakafi, a ɗauko ƙwaya kaza a yi mutum allura, a yi musayar jini. Suka je suka gama yi. Ko kun san me ya faru? Mahiyar natija, menene ya faru? Da suka je, ɗan adam ɗin da aka ce za su mai da shi ya dinga shekara miliyan ko 5,000 ko kaza, wallahi da suka ɗauko wannan aka fara wa mutane rigakafi na tsawon rai, aka yi gwaji akan wasu mutane, wato sai aka jangolo ta su tuna au 70 ɗin ma da za su yi, sai suka kasa. Maimakon mutum Allah ya kaddara masa ƙila da bai yi wannan shishigin ba, da shekara 70 ɗin zai iya yi. Ai ana sawa mutum wannan ko wata 2 baya yi yake mutuwa. To shine kawai sai suka fitar da result ƙwaya ɗaya, suka ce kai mun yadda cewa the death is program. Shi mutuwan nan an yi an shirya shi ne kawai dole.
To ko kun san wannan sako ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Aya ɗaya mu musulmi ta gaya mana wannan. Ba da ba sun san da ba su sha wahala sun kashe biliyoyin daloli ba. Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruhi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suna tambayan ka dangane da rai. Me saƙon Allah ce? Qulir ruhu min amri rabbi. Ka ci ba abin da aya ta ce. Ku karkaɗe kunnuwan ku ƴan uwana, ku ji abin da aya ta ce. Allah ya ce ka ce rai sha'anin Allah ne, sha'anin Ubangiji ne. Yau wannan aya an saukar da ita shekara 1400 da wani abu. Yau wannan aya kadai ta isa mu yadda cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya ɗaya yau duk shishigin bature ba abin da bai ba ya kasa busa rai. Wannan mai take nuna mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka shiga Alqur'ani da yake littafi ne na gaskiya, in ya tashi maganar hankali, wallahi Allah cewa yake zuciya. Allah ce a wasu wurare lahum qulubun la yafqahuna biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Wato ayoyi da yawa na Alƙur'ani zaka in sun tashi magana hankali, ba a cewa ƙwaƙwalwa, ba a magana brain, ana magana ne akan zuciya. Ko kun san yau da ɗan adam ya samu bunƙasa wajen bincike da ilimi na technology da na'urori, yau ya zo akan abin da Alƙur'ani ya zo da shi, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa tun shekara 1400 da wani abu? Gary Schwartz, Professor Gary Schwartz, yau ka gwada Googling ka ga wane ne, ka sa Gary Schwartz ko Linda Risk, Professor Linda Risk, ka ji meye matsayinsu. Yau duniya ta yarda da waɗannan profesoshi abin da ya shafi likitanci na zuciya da psychology. Suka ce muna da ban mamaki, muna ganin abubuwa masu ban mamaki. Gary Schwartz ya ce na jagoranci likitoci wajen yi wa mutum aiki a zuciyarsa. Ka san yau bayan da shan ƙoda an ci gaba ana da shan zuciya, duk da zuciya ta fi komai garari. Ya jagoranci dashen zuciya sama da 300 a ƙasar Amerika. In sun zo suka ce muna ganin abubuwa masu ban mamaki, in aka yi wa mutum dashen zuciya to halayyarsa tana canjawa. Su dama in aka ɗauki ga wannan likita ne masani, medical doctor, to ana samun psychological doctor wanda ya san halayyar ɗan adam, irin su Gary Schwartz kenan. Ya ce za mu ga mutum wannan baya son abu kaza, mutumin kirki ne, salihi ne, ba shi da faɗa, amma da an yi masa aiki a zuciyarsa, an yi tiyata, an masa dashen zuciyar da ba tasa ba, sai mu ga behavior ɗinsa ya canja. Akwai wata yarinya, budurwa ce ita, duk duniya ba abin da ta tsana ta hau kan dutse. Yanzu da ta hau kan dutse za ta rikice, juwa za ta kwashe ta, kai da ta ga dutse ma za ta tsorata. Suka ce wani yaro matashi ɗan Amerika yana gudu akan irin babur ɗin nan bike, sai dai hatsari ya faɗi. Sai family ɗinsa suka ce to ai tunda zuciyarsa lafiya lau take, ba shi da ciwon zuciya, sun ba da ita tabarru'i, sun ba da kyautar zuciyarsa ga age mate nasa, irin mai shekaru makamancinsa da yake fama da ciwon zuciya wanda yake so a yi masa da shi. Ko kun san da aka ɗauko zuciyar wannan saurayin aka dasa wa wannan budurwa, farko lokacin da aka fara abin da ta fara da ta warke, kawai sai ta je ta hau kan duwatsu. Irin mara lafiya ya fara warkewa yana ɗan shan iska haka, abin da ta fara yi kawai shine sai ta hau kan dutse, abin da da ba ta yi. Sai ta koma tana bibiyar wasannin ƙwallon ƙafa. Ita ce yau ai akwai Premier League, wane ne League, kaza kaza. Sai Gary Schwartz ya ce kai, a je a binciki wancan saurayin, menene profile ɗinsa, menene halayyarsa. Da aka koma sai aka cewa ai daman shi mutum ne mai yawan hawa duwatsu Kuma mai yawan bibiyar ƙwallon ƙafa. Sai suka tabbatar da cewa akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin zuciya da hankali. Akwai misalai da yawa, wannan wanda ya goma. Akwai matasa ko nan duk 'yan boko ne, ko iya shiga Google ku yi research akan zuciya da alaƙar zuciya. Abin da nake so na ce a nan wajen, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya gaya mana wannan, yake cewa inna fil jasadi mudghatun, a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Sai ya ce ita ce zuciya. Da masana da malaman musulunci sun samu saɓani, wai ƙwaƙwalwa da ita da zuciya, a ina mutum yake tunani, wane ne yake gane abu? Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala da Imamu Malik bin Anas suka ce hankali a zuciya. Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad bin Hanbali suka ce hankali a ƙwaƙwalwa yake. To wannan dama an jima ana ta saɓani. To amma yau sai ilimin zamani sai ya tabbatar. Ko ka san yau idan aka halarci mutum gaba ɗaya, menene yake fara aiki? Wani consultant doctor, na taɓa gabatar da wata paper akan dacewa Alkur'ani da ilimin zamani akan wasu tsofaffin ɗalibai na Dawakin Tofa, a yawancin su ma duk manyan likitoci ne. Da na kawo wannan point din, wallahi sai wani Dakta Dalha, wani cikakken likita a Ingila ma yake, sai ya ƙarfafa min wannan batun. Sai yake cewa idan aka tashi halittar ɗan adam, kafin halittar jikinsa ta cika, farkon abin da yake fara aiki shine zuciya. Tun mutum yana 'yan kwanaki kaɗan, kafin a gane a jikinsa nan ido ne, nan gashi ne, nan kai ne, nan ƙafa ce, nan hannu ne, zuciya ce take fara bugawa. Kuma idan zuciyar nan ta ɗauka, aƙalla kullum tana tunkuɗa jini sama da lita 8,000, haka masana suka ce. In dai lafiyar kalau, lita 8,000 take famfawa a kowane ɓangare. In kaga zuciya ta tsaya, to mutum ya tsaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana nan. To abin da nake so in ce a nan, yau ilimi ya tabbatar cewa zuciya wuri ne na fahimta, da zuciya ake hankalta, da zuciya ake gane abubuwa. Zuciya tana da wani memory, kamar yadda ka ɗauko wayarka ka sa mata memory da waƙoƙi ne da menene a ciki, to ita ma zuciya haka Allah maɗaukakin sarki ya bata wannan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne ya bayyana haka tun shekara 1400 da wani abu. Ayoyin Alkur'ani suka ce da zuciya ake hankalta. Yau shine binciken masana ya zo daidai wajen suka tabbatar da wannan. Ba zan fara da bayani ba, ne bayani da yawa. Na fara ganin manyan malamai, ga masanin sira ne ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana wajen. Don haka ina ganin abin da zan rufe da shi kaɗan ne, wanda dai saƙon lalle haƙiƙa a yau muna da buƙata mu ƙara bincike, mu fitar da abubuwa waɗanda za su dinga nuna gaskiyar manzala sallallahu alaihi wasallama cewa shine annabi gagara misali, musamman a wannan zamani namu da muke ciki, a zamanin da ake cewa shine zamani na kimiyya da fasaha, zamani na ci gaba, zamani na yadda ɗan adam yake ganin cewa duk wani abu da ka sani shine ya zo da shi. Za mu ga cewa manzala sallallahu alaihi wasallama irin wannan fage kalma ɗaya ce yake faɗa, sai an yi dogon bincike sai a zo a tabbatar, wanda batun yana da yawa kuma ban so in cika wajen da ba, ko dama 'yan kalmomi dai kaɗan nake so na ba da saƙon, wanda mu'ujizarsa mai faɗi ce. Waɗanda suka shirya wannan taro, Allah Ubangiji ka saka musu alkhairi, ka tara mu a halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina min kulli dhanbin, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Shehu Malami Malam Nasiru, Allah ya saka da alkhairi. Malam, Allah ya ƙara faɗin ƙirji, Allah ya ƙara basira. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
A yayin da malam yake gabatar da lacca kuma Malam Dan Kano Allah ya bashi damar isowa. Malam, ne maka barka da zuwa. Ina gaba bata lokaci ba, zan ba wa Malam Dan Kano filin inda malam zai magana akan ina ga haihuwar manzon Allah ne kuma na Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan taro mai albarka saboda murnar tunawa da ranar da aka haifi fiyayyen halitta, shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina gode wa Allah da Allah ya kaddara wannan shekarar na samu halarta, kamar shekarar da ta gabata ina ta sauri mun da daga Katsina, kuma lokaci dare yayi, ba yadda za a yi a samu shigowa, kuma bana Allah ya kaddara. To muna fatan Ubangiji Allah ya karɓa wannan niyya da aka yi, Ubangiji Allah ya kai gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A malaman tarihi mafi yawanci idan za a yi magana akan abin da ya shafi tarihin shugaba sallallahu alaihi wasallam, sukan so su buɗe da ayar da Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata." Ma'ana Allah maɗaukakin sarki shi ya san inda ya dace ya ajiye manzancinsa. Wannan dalilin ne yasa idan aka zo ana magana akan yadda Allah maɗaukakin sarki ya fitar da shugaba sallallahu alaihi wasallam, za mu ga hanyar da ya biyo a duniya kaf babu wanda ya biyo hanya tsarkakakkiya irin hanyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya biyo. Kamar yadda a wata ayar Allah maɗaukakin sarki yake cewa baka gushe ba Allah yana juya ka a cikin masu sujjada, wanda Annabi bai tsira da aminci ya ce ai min nabiyyin ila nabiyyin, daga annabi zuwa annabi. Saboda haka har zuwa kuma kan mahaifina Sayyidi Abdullahi, Annabi bai tsira da aminci ya ce kuma wannan Allah ya yi shi ne ta dahira dan tsarkakewa ga Annabi mai tsira da aminci. Wannan yasa idan aka ɗauko tun daga yadda tsarin mahaifa da kakanni na Annabi mai tsira da aminci suke, za mu ga cewar hakika Allah maɗaukakin sarki ya jera tsari wanda a cikin al'umma ba ma a samun irin wannan, kuma ba za a samu ba har abada. Wanda in ka ɗauko tun daga kan kakanni na Annabi mai tsira da aminci, kowanne in aka ɗauko darajarsa ɗaya bayan ɗaya, za mu ji cewa har zuwa Sayyidi Abdullahi hakika abu ne wanda yake abun ƙayatarwa. Mun sani wanda ya haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam shine Sayyidi Abdullahi. Sayyidi Abdullahi yana da mahaifi Sayyidi Abdul Muttalib. Sayyidi Abdul Muttalib shi kuma ya samu Sayyidi Abdullahi ne daga matarsa da ake kira a Nana Fadimatu bintu Amru al-Makhzumiyya, ma'ana yar kabilar Bani Makhzum, ita ce mahaifiya a gurin Sayyidi Abdullahi, mahaifin Annabi mai tsira da aminci. Kamar yadda ya zo a tarihi, mun ji cewa Sayyidi Abdul Muttalib yana da 'ya'ya ne ɗai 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 har guda 16, 10 maza, guda shida daga ciki kuma mata. Wanda da yawa malamai sun yi dogon bayani akan cewar a cikin jerin sunaye na Allah maɗaukakin sarki babu Muttalib, to amma sai ake cewa Abdul Muttalib, ake raba shi da haka, wanda hakan idan muka bibi tarihi ya kawo asali ne sakamakon abin da ya faru bayan Sayyidi Hashimu ya je garin Madina ya yi aure, ya auro na Salma. A lokacin Sayyidi Hashimu yana mulkar garin Maka ne. Lokacin da yake mulkin garin Maka, Allah da iko Sayyidi Hashimu sai ya tafi garin Madina. Da ya je garin Madina sai ya yi aure. A san da ya yi aure, bai jima da ya yi aure ba, Allah da ikonsa na Salma sai kuma Allah ya bata juna biyu. Bayan ta samu juna biyu, na Salma sai ta tambayi Sayyidi Abdul Muttalib, ta ce tana neman alfarma a gurinsa, za ta je garin Madina ta je ta gaishe da mahaifanta. To a nan ne Sayyidi Hashimu sai ya bata dama, ya ce ta je ta gaishe da mahaifanta. Sai ta tafi garin Madina gaishe da mahaifanta. Allah da iko, kafin adadin lokutan da ta ɗauka na dawowa kuma.